Ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba ta tabbatuwa face sai an bi an yi koyi ga hanyar musulmin farko. Idan muka ce musulmin farko, su ne waɗanda aka fi sani da ainihin suna as-salafus salih, magabata na ƙwarai, wanda cewa hadisi Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kira kansa salaf. Hadisi da ya inganta cikin Bukhari da Muslim, al-Imam al-Baihaqi a cikin Shu'abul Iman ya fidda, malamai da dama sun fidda wannan hadisi da Annabi ya ce mana na Fatima radiyallahu anha, ya ce: "Ni'mas salafu ana laki", madalla daga magabaci in zamo ni ne magabacinki. To kaga kowa yana da magabaci, imma mutum magabacin shi ya zamo Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa da magabata na ƙwarai, imma mutum ya zamo magabatansa su ne shaidan su Fir'auna da sauransu. Muna roƙon Allah tsare akan irin waɗannan magabata. Saboda haka bin hanyar magabata da muke faɗi ba wai da tsantsan ra'ayi ba ne, bal ya zo cikin nassin Ƙur'ani da Allah ya ce: "Wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira." Allah ce duk wanda ya saba wa manzo sallallahu alaihi wa sallama, ya bi tafarki, ya kama tafarkin da ba ita ce mu'mine suka kama ba, Allah ce za mu jibanta mai, za mu ba shi abin da ya kama na wannan tafarkin, amma ya sani daga baya za mu gasa sa a cikin wutan jahannama. Allah ya ce makoma jahannama ta zama makoma, wannan abu ya munana. Allah ka tsare mu daga irin wannan makoma. Saboda haka mun ji cewa usul da manhaji na Ahlus sunna wal jama'a, wanda muka fi sanin su da as-salafiyya, domin idan muka ce as-salafiyya, su ne waɗanda suke bin laftu da tafarki da hanya irin waɗannan magabatan, Annabi sallallahu alaihi wa sallama, sahabban manzan Allah, waɗanda suka biyo sahabbai da kyautatawa bisa ga addini kyakkyawa. Idan ka yi koyi da irin hanyarsu, sai a kira ka as-salafi, ma'ana wanda yake koyi da irin hanyar waɗannan magabata na ƙwarai da suka shuɗe suka bar duniya bisa ga ɗa'a ga Allah da manzansa. Allah ka ba mu ikon tabbata akan wannan hanya. Yana daga cikin hanyar magabata, wato suna tsarkake tauhidi ga Allah Maɗaukakin sarki, ba sa ma Allah Maɗaukakin sarki shirka. Wato shine suna tabbatar da wato alwahdaniyya, rububiyya, suna tabbatar da al'asma wa sifat ga Allah Maɗaukakin sarki, wanda sun ɗauki hanyar wasatiyya. A kullum Ahlus sunna suna tsakiya, ba sa wuce gona da iri, kuma ba sa kasawa kan abin da aka umarce su su zo da shi na imani, wanda Allah ta'ala ya sanya musu suna da ya ce: "Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhada'a 'ala an-nasi wa yakuna rasulu 'alaykum shahida." Allah ce kamar haka ne muka sanya ku al'umma tsaka-tsakiya domin ku zamo masu shaida ga mutane, shi ma manzon Allah ya zamo mai shaida a gare ku. Shi yasa al-Imam al-Qahtani a cikin Nuniya da yake wasiya ga 'yan uwa Ahlus sunna, daga cikin magana da ya ce: "Kun fi umurika kulliha mutawassita." Mahallin shahid, a cikin al'amuranka gaba ɗaya ka zamo tsaka-tsakiya, baka guluwi, baka tafrit, ma'ana bila tafrit wala ifrat, baka gazawa kuma baka wuce gona da iri inda aka neme ka ka zo da ibada ga Allah maɗaukin sarki. Yana daga cikin usul na Ahlus sunna wal jama'a, suna yin tamassuki ga sunna manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da biyayya ga manzon Allah sau da kafa. Yana daga cikin usul na Ahlus sunna wal jama'a, suna yin raddi ga 'yan bid'a, suna yin raddi ga bid'an kanta, suna ƙin 'yan bid'a, suna ƙin bid'an kanta. Wannan ma'ana manhaji ne daga cikin manhaji na Ahlus sunna wal jama'a. Babban malami na a lokacin da ya yi min magana zan ce wani abu, hakika Istaghrabtu zalika, na ga cewa wani babban nauyi ne aka ɗaura mani. So amma abin da na yi imani cewa idan na yi kuskure za a gyara mani, kamar yadda Sufyan Thauri yake cewa Ahlus sunna yaquluna ma lahum wa ma alaihim, wa amma ahlul ahwa fa innahum yaquluna ma lahum wa la yaquluna ma alaihim. So Ahlus sunna wal jama'a sukan faɗi daidansu da kuskurensu, ma'ana girman mutum ko ganin haiban mutum bai hana a mai gyara idan ya kauce mu sunna. Amma su 'yan bidi'a a kullum suna ganin kan daidai suke, ba sa kuskure, duk abin da suka zo da shi shine daidai. To yana da kyau ƙwarai da ga ɗalibin ilimi mai ƙoƙarin yaɗa da'awa da ganin fahimtar da'awa ta Ahlus sunna ya san wai ina ne usulul bid'a ɗin nan take, ko ina ne ake samun bid'a. Wanda yana da kyau ƙwarai ya zama da cewa mu iya sanin menene usulul bid'a, wanda cewa malamai sun yi rubutu ƙwarai da gaske, sun yi bayani kan ba da kariya ga sunna manzon Allah, irin su al-Imam Ash-Shatibi ya rubuta littafi al-I'tisam na wato bil kitabi was sunna, akan wato ba da kariya ga sunna manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama. Wanda a gabana akwai littafin wato sharh na usulus sunna na al-Imam Ahmad ibn Hanbal. Akwai kuma wani littafi a sunan shi Lammu Durrul Manthur min al-Qawl al-Ma'thur fi al-i'tiqad was sunna, wanda Abu Furaihan Jamal ibn Furaihan al-Harithi ya rubuta, wanda cewa a cikin dimnin waɗanda suka gabatar da littafin akwai Sheikh Salih al-Fawzan, wanda cewa duk wanda ya je Malam Salih al-Fawzan mutum ne mustaqim, zadahu Allah ta'ala thabatan ala sunna wal manhaj salafi, cewa yana ƙoƙari gurin ba da'awar salafiya kariya. Malamai suna faɗa mana cewa wato gaba ɗaya aiki da Allah ta'ala yake sharɗanta ma bayinsa gabanin su karɓo, dama mun san akwai sharuɗa guda biyu na karɓan aiki, shine al-ikhlas wal mutaba'a. Mutum yayi aiki don Allah kuma ya dace da sunnan Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Cewa wannan yana daga cikin shurut na karɓan aiki, wanda akwai nassosan Alƙur'ani a cikinsu, kamar yadda al-Imam Fudail bin Iyad ya fassara, al-Imam al-Barbahari a cikin Sharh Sunna ya kawo, da aka tambaye shi faɗin Allah da yake cewa allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, sai ya ce akhlasuhu wa aswabuhu, mafi tsarkinsa da mafi daidansa. Aka ce baban Aliyu, me kake nufi da wannan kalma? Sai ya ce aiki dole a yi shi don Allah kuma ya dace da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk aikin da aka yi don Allah bai dace da sunnan manzon Allah ba, Allah baya karɓansa. Kuma aikin da aka yi shi ya dace da sunnan manzon Allah ba a yi sa don Allah ba, shi ma Allah baya karɓansa. Kaga sai an cika wa'annan sharuɗan guda biyu. Wannan suna da cikin sharuɗan karɓan aiki. Kuma yana daga cikin usul da aiki zai kasance ya dace da shari'a, musamman ibada. Domin gaba ɗaya bayi Allah ta'ala ya halicce su, ya kawo su duniya saboda wata gaya guda ɗaya. Wannan gayan ita ce tabbatar da tauhidi. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu minhum an yut'imun, inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati matin. Saboda a gurguje yanda lokaci yake zuwa mana, za mu je wa'annan usul guda shida wanda idan mutum ya saba ɗaya daga cikinsu to aikinsa ya kauce daga lattun sunna, ya afka cikin bid'a. Wanda malamai suna cewa a cikin wannan usul ɗin, wato ibada ba ta kasancewa ibada ta zamo shari'a ta karɓe ta 100% sai ta cika waɗannan ababen guda shida. Na farko, malamai suka ce sai an samu asabab, wato sabab ɗin wannan ibadan ta kasance ta dace da shari'a. Misali, dalilin da za ka aikata wannan ibadan Da ka zo da ita tana da sabab, tana da dalilin da shari'a ta ce ka aikata. Misali, duk wanda ya shar'anta wata ibada da wani dalili daban wanda cewa shari'a bai yarda da wannan dalilin ba, ko shari'a ba ta sanya wannan dalilin ba don yin wannan aikin, to duk wanda ya wannan aikin hakika aiki ne wanda Allah ta'ala ba zai karɓe sa ba, kuma ya kauce ma sunnar Manzon Allah, ya zo da abin da yake bid'a. Ya zo da abin da yake bid'a. Menene misali? Malamai suka buga misali cewa kamar misalin abin da jama'an gari na yau da kullum suke aikatawa, bari ma in kira waɗansu masu kiran kansu wai su masoya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, a cikin watan Rabi'ul Awwal da suke tsaye da maulidi. Kaga wannan maulidin da suke ijewa, wane ne ya ce su zo da wannan shari'a? Wane? Ai san manzon Allah ibada ne, ko ba haka ba ne? San manzon Allah ibada ne. To amma sai suka ce bari su tsaye da wani maulidi. Menene maulidin da suke yi? Wai saboda tuna ranar da aka haifi Annabi alaihi salatu wassalam. Kaga wannan sun sanya wani dalili ne wanda shari'a bata sanya wannan dalilin ba, babu wannan dalilin cikin shari'a, nassin Alqur'ani ko nassin sunna. Kaga idan mutum ya zo da wani aiki bi zalika sabab da wanda ya zama lam yarid fi shar'i, malamai sai suka ce yin maulidi, tsayuwa da taron maulidin Annabi sallallahu alaihi wa sallama bid'a ne. Me yasa? Wannan sabab din shari'a bata yadda da wannan sabab din ba. Wannan shine abu na farko da ya kamata mu gane. A duk sanda zaka gabatar da ibada, sai ka duba cewa wane irin sabab ne shari'a ta yadda ma yin wannan abin da zaka yi. Akwai sabab na shari'a da ta halatta maka? Idan ta halatta maka, sai ka yadda, sai ka aikata. To kaga ka dace da daidai kenan. Na biyu, za mu duba akwai alƙadar. Kamar misali, idan za ka dace da ibada, akwai yanda shari'a ta baka adadi, ƙadar kenan, iyaka yanda za ka tsaya. Ibada ba ta taɓa kasancewa karɓaɓɓiya a cikin shari'a, wato sai ta zamo gwargwadon ƙadar ɗin da shari'a ta sa maka ka tsaya a wannan gurin. Kamar misali da malami suke cewa, misali mutum ya zo ya ƙara waɗansu kalimat ko waɗansu huruf cikin al'azan, kiran sallah. Kaga cewa kiran sallah ibada ce tauqifiyya. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya karantar da sahabbai yanda ake kiran sallah. Kai kuma sai ka ce to bari ka zo ka ƙara waɗansu kalmomi saboda kalmomin suna da kyau. Yasa malamai da suke ta'arifin bid'a ba su ɗauko saɓan Allah ba gurin fati ko gurin sata ko gun fashe su ce bid'a ne, bal wannan haramun ne. Yasa Imam Shatibi da ya tashi sai ma bid'a ta'arifi mai kyau, ya ce tariqatun fi ad-din mukhtara'a tudahi shari'a yuqsadu biha at-taqarrub ila Allah. Hanya ce da aka kirkira cikin addini, tana da kama da shari'a, kuma ana nufin wai kusanci ne zuwa ga Allah da ita, amma kuma Allah ta'ala bai sauka da dalilin da za a yi wannan aikin ba. Kaga wannan ya zamo wato bid'a ta babin cewa bid'a tana shiga cikin addini ne kawai, ba ta shiga cikin mu'amalat. Wa bizalika za mu ga kuskuren waɗanda suke cewa akwai bid'a hasana, akwai bid'a sayyi'a. Babu bid'a hasana, wannan mu'amala ake magana. Bid'a cikin addini ne, dukkan bid'a bata ce kuma haramun ne. Allah ya tsare mu daga bid'a. To duk wanda malamai suke cewa mutum idan ya zama da cewa ya ƙara waɗansu kalmomi a cikin kiran sallah da gangan saboda abin ya burge shi da sarransa, malamai suka ce ya zamo mubtadi'un dalil mudil, dan bid'a batacce mai batarwa. Allah ya tsare. Wannan su ne abu na biyu. Abu na uku, malam sai ce akwai almakan. Idan shari'a ko sunna ta karantar da kai ibada, za ka yi ibada, amma ga guri da ta keɓance maka ka yi a wannan gurin, to ba ka da daman da za ka yi uduli, ka karkace, ka kauce, ka ce kai za ka ƙirƙiri gurinka daban. Kamar misali, mutum da zai yi itikafi, Da ya ce to ni ba zan tai masallaci ba, zan samu ɗaki na.